Damuwa ta kashi na 32. Bismillahir Rahmanir Rahim. Samu wa Sa'adu lemo mai sanyi saboda bai taɓa shan kunun aya ba. No mama, a bani kunun yau in so ma sha na ji abin da ke cikinsa. To maza uwa ta ɗauko masa. Koma ɗaki ne na ɗauko mai sanyi sosai tare da glass cup. Na sunkuya na zuba masa sannan na miƙa masa ba tare da na yi masa magana ba. Ya amsa tare da haɗawa da yatsuna. Kina ji da mulki Khadijatu. Ya furta min dab da kunnena amma cikin dabara yadda mama bata gani ba. Zara yatsuna na tare da miƙewa na ce, Bismillah, da fatan kada ya saka ka zawo. Dariya suka sanya shi da mama. Na shige ɗaki nima ina dariya mara sauti. Ina cin abinci amma hankalina na ga hirar da suke yi. Sai mamaki nake yi domin yadda mama ta sake da shi tamkar sun samu shekaru suna tare, domin ko uncle ban ga ta sake da shi haka ba. Tattaunawa suke yi akan tsallake rijiya da bayan da uncle ya zuwa can mama ta sanar da shi tafiyar da za mu yi. Ai kam da ba don gobe za mu tafi dubo jikin yaya ba, da ni zan kai ku daga nan na yi ziyara. Mahaifinku ɗan can ne? A'a momi ce yar can, muna zuwa ziyara amma ni na samu shekaru kusan 5 ban je ba. Ai kam ya kamata ka je ziyara domin yana da amfani a duniya da lahira. Insha Allah zan daure in je. Hakan ya kamata. Bari nemo yaya ku gaisa ido da ido. Ai zamani ya kawo ci gaba, kira shi na gan shi hankalin mai ƙara kwanciya. Ai ina jin haka na ajiye plate ɗin cin abinci na zo bakin ƙofa ina leƙe ta labule. Ke ce fa ya kamata ki kira shi video call, anya kina martaba karamcin shi gare ki kuwa? Ko ma saman kujera ne ina mai jin ban kyauta ba. Dole in kira shi amma an jima insha Allah. Daga inda nake ina jiyo murya uncle cikin nutsuwa suna gaisa da mama. Sa'ad na tsokanar su tamkar abokin wasan shi. Uwa ta zo ga Alhaji ku gaisa. Fitowa ne na amsa wayar na koma cikin ɗaki na zarce bedroom. Na zauna saman stool sannan na kalle shi. Sai kunya ta kama ni ganin kallon da yake min. Matar Muhammad Muhsin, yau ustazancin ake ji cikin gida sanye da katon hijabi. Wani yar na ji tare da tuno Aliyu yadda yake kira na da matar Ali. Na yi laifi ne ake tsare min gira? Ya jefa min tambaya. Ina yini uncle? Lafiya ƙalau Khadija ce, a ƙarfin jikinki da na mama? Alhamdulillah, ya naka kai ma? Na warke, kin ga wurin ba mai yawa ba ne ba ma. Kallon dantsan hannunsa ne da ke naɗe da bandeji. Sannu, Allah ya sa kafara ce. Amin ya rabbi. Daga haka muka yi shiru. Kai na sunkuyi domin na kasa kallon shi. Ki ɗago na kalli ni'imar da Allah ya mamu a fuskarki ba don halin marayan Allah Muhsin ba. Dan kallon shi ne ta gefen ido. Ya ɗaga min gira na saki murmushi tare da barin idanuna kansa. Lumshe na saye na kau da kai gefe. Gobe za mu tafi Kwara, dalilin da yasa ban biyo su Fanta ba kenan. Da fatan sun iso lafiya. Ayya ba komi, abin da sauƙi aikin gani. A da ki tafi zuwar ki amfani, don haka ki dage da yi min cikin sujudar ki na Allah ya ƙara tsare ni. Insha Allah. Nagode, su Fanta sun iso lafiya, yanzu Hafiz ya tafi wurin momin shi. Okay. Ban san tafiyar taku a kusa ba ne ba. Da ban taho Maiduguri ba. Uncle Allah ya rubuta sai ka je ka gamu da iftila'i shi yasa. Haka ne, yanzu ki turo min account number naki. Don girman Allah uncle ka bar shi, wallahi muna godiya da tarin ɗawainiya, Allah ya ji kan mahaifa tare da albarka a gare ka tare da zuriyarka. Amin nagode, but ina jiran details ɗin. Allah ya kai ku lafiya, kare ku da mugun ji da gani yayin tafiyar da dawowar. Amin. Kai masa wayar kuma kada ki min rowar kallon idanunki, ki tafi kina kallon screen ɗin wayar. Tashi ne ina kallon fuskar shi cike da jin nauyi. Ina kai wa Sa'ad na ruga da gudu na shige ɗakina saboda na hango sharhi a bakinsa. To bana so ya bani kunya a gaban mama. Ina jiyo dariyar su mama na sanar da shi yawan kunya na. Da zai tafi kin fitowa ne sai da mama ta shigo ta fito da ni ina tsara gira. Sarkin kunya, to zan tafi gida, me zaki ba da a kai wa surukarki? Wani idanu ne sai kuma na juya zan koma, mama ta riƙe ni tana dariya. Sosai lamarin ni ma ya sa na murmusa saboda ganin mama cikin farin ciki na sanya min samun nutsuwar ruhi ainun. Uwata Sa'adu ya gama gano lagonki, sai kin yi da gaske wurin ramawa. Ai sai dai ta rame mama, domin Sa'adu mai dubun zantuka ne sama da na ɗan jarida. Ai na ga alama dan kai kama da wanda ya haɗi rediyo. Na furta ina kallon fuskarsa mai kama da na uncle. Da kyau Khadijatu, mama ta zuga ki ko? Wucewa hanyar zaure ne ya rufa min baya bayan yayi wa mama sallama. Kai Sa'ad ɗanyi ne wallahi, domin duk yadda na kai ga tsuke bakina sai da ya saka ni surutu. A nan yake sanar min bai san su Fanta sun tafi ba sai da uncle ya sanar masa. A ƙarshe ya ciro kuɗi ya ce in kai wa mama mu sha ruwa a hanya, amma amsa ne bakina alaikum saboda na fahimci musu ya sanya shi fusata a ɗan zaman da na yi da shi. Na gane haka. Mun kwashi kusan mintoci 15 a waje kafin ya tafi. Sai da na hango matarsa sannan na shiga gida. Na zauna a baranda kusa da mama na tura wa uncle account ɗin.
Mintoci 2 tsakani ya turo min 50,000. Nuna mama ne ta sanya albarka tana sanar min da shi ma Sa'ad 50,000 ya ba mu. Na ji mamakin yawan su. Mama, Sa'ad yana da kirki tamkar uncle. Ke dai bari uwata, ai mun haɗu da zuri'ar arziki masu daraja ainun. Mama, ba mu da abin gode musu sai ta hanyar addu'a gama lafiya. Zancen ki gaskiya uwata, hakika kin tabbata arziki wanke talauci. Kai mama, da gaske ne uwata, ke ɗan arziki ce ta kowane fanni, domin tun isowar ki duniya nake ganin haske mara iyaka. Godiya nake mama na, Allah ya dawamar da mu cikin haske mara yankewa. Amin ya rabbi. Bayan sallar isha, kayan mu nake haɗa, mama ita kuma na haɗa tsarabar da ta yi wuri ɗaya. Muka tsinkai sallama Hajiya Inna, da sauri na fito na rungume ta. Eh, na yadda takwara za a yi kewa ta. Sosai kuwa yar tsohuwa. Sanda zuwa Inna, yauwa sanda Huraira. Daga nan fa shiri ya lalace, muka baje sai hira muke da Hajiya Inna mai cike da nishaɗi. Sai misalin ƙarfe 11 kawo Habibu ya zo ɗaukan ta, inda ya jaddada mana ana sallame sallar asubahi zai iso. Don haka mu zauna cikin shiri, baya son nuku-nuku. Hajiya Inna ta rufe sa da faɗar gaggawa dai aikin sheɗan ne. Bakinsa bai mutu ba sai ƙara jaddada mana yake tamkar ba faɗa in nake yi masa ba. A ƙarshe ta bi shi da addu'a shirya, mu kuma muka amsa cikin dariya tare da shi. Ina shirin kwanciya misalin ƙarfe 1:30 na dare, wayana ta soma haske alamun kira. Baƙuwar namba ce na ɗauka cikin sallama. Zagin da aka an min a maimakon amsa sallaman ya sa ni hanzarin kashe wayar baki ɗaya. Na tsilla ta saman katifa, zuciyata babu daɗi. Damuwa ta sanin wanda na yi wa laifin da na cancanci kalar zagin. Wace ce wannan? Me na mata? Shin a ina ta sani? Me na aikata mata da zafi da zata zaɓi auna min zagi mai muni haka? Shegiya yar kwararo? Iya abin da kunnuwa na ya jiyo min kenan dan datse kiran. Hakika duk wacce ta aikata min wannan zagin ba zan yafe mata ba, ko wace ce ita. Na ambata cikin ƙoƙarin tuno inda na san mamallakin murya. Ganin kaina zai so ciwo sai na sama wa kaina salama. Na yi watsi da lamarin ta hanyar jan addu'ar tafiya da kuncin zuciya na ɗora da hailala. A take da tsuwa ya wadace ni, na kwanta baki na ɗauke da salatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba san da barci sure ni ba, illa na tsinci kaina a duniyar mafarki. Ina ta sallah tare da miƙa addu'ar samun miji na gari, kamar yadda na saba yin mafarki irin haka, domin miji na gari shine a raina a kowane lokaci. Babban burina shine na yi aure na ganni cikin inuwar shi mai cike da nagarta. Kiran sallar farko na tashi duk da barcin bai ishe ni ba. Na yi tsam ina tuno mafarkin da ne, sai na murmusa domin yadda na gani a gidan aure na ya faranta min rai. Allah ka bayyana min da wannan mafarki zuwa zahiri. Na furta ina kuma faɗaɗa murmushi na. Wayata na kunna na ajiye na nufa toilet. Sai da na sallaci asubahi na duba wayar, miss call uku na gani. Ina duba na ga duk daga number jiya ne. Tsamna ina nazarin in bi kiran ne ko in share. Dija, ki nisanci duk abin da zai zamo shamaki ne ga samuwar farin cikin ki, saboda ingantuwar lafiyar ki tare da kwanciyar hankalin mahaifiyarki. Tunda kin san halin mahaifinki, to ki ci maganin zama da shi. Manufa na ki yaƙi da shiga damuwa a duk sanda ya ɓata miki rai. Da ma dai duk wanda ke burin ganin ki cikin damuwa, to ki duk mai yiwuwa ki ba zuciyar ki ba wa banza ajiyar shi, duk da na san aiki ne mai wahala hakan. Amma ina jaddada miki da ki ƙoƙarin aikata shi domin yana da alfanu ga rayuwarki da na masoyinki. Daga yau zan so mu aiki da wannan shawarwari naka Dr. Jalal, nagode sosai. Na ambata cikin sake bitan zantukan cikin raina. Ajiye wayan ne ba tare da na bi kiran ba, sai dai ina shirin fita waje na ji alamun shigowar sako, na koma na buɗe. Idan kin haifu da jini kuma kin tabbata ke din ba shegiya bace ba, ki ɗaga kira na ki sha kallo. Idan na ware ina kallon kan kalmar da ke rubuce. Dija, ki share ta, kin san ko kare baya jin daɗin faɗa sai ya samu mai kula shi, sannan masu iya magana sun ce shiru ma magana ce, haka Bature ya ce silence is the best answer to fool. Godiya nake zuciyata domin kina bani shawara mai amfani, don haka na amshi shawararki. Saka namba a blacklist ne na fice cikin kauda ɓacin rai a saman fuskata, amma cikin ruhina kalaman sun taɓa ni, musamman kalmar idan an haife ni da jini. Uwata, dama yanzu nake son zuwa na tashe ki wanka dan Habibu ya kira ni ya sanar min gashi nan akan hanya. Allah sarki kawo mai faɗa da cikawa. Ai kuwa dai uwata, Habibu ya ci lakabin sunansa na masoyin Allah saboda ayyukansa duk bisa koyarwar manzon Allah ne. Shi yasa nake nusar da Hajiya Inna da kada ta yi fushi da shi kan abin da matarsa ke aikata mata, ba laifinsa ba ne ba. Jarabta ce daga Allah wanda nake yi masa fatar cinye jarabawar. Hakika mama kin yi namijin ƙoƙari akan hakan saboda ba kowace ke da hangen nesa irin naki ba akan irin rashin kunyar matar kawu. Uwata, ita duniyar guda nawa guda nawa take, duk wanda ya mai kyau ai kansa yayi wa, haka mara kyau din ma duk a kansa zai kare.
Haka ne mama, Allah ya sa mu yi mai kyau din. Amin. Wanka na shiga, ina tsaka da shafa mai na jiyo muryar kawu, sai dai a shaƙe yake. Wataƙila mura ce ta kama shi. Motsa kai ne cikin aminta da mura ce tare da ci gaba da shiryawa. Har zan fesa turare sai na fasa, tuno gargaɗin kawu akan hakan domin yana da lalurar gazawar numfashi, wato asma, wanda ƙamshin turare na daga cikin abin da ya yake tayar masa da shi. Barin ma idan ana sakawa aka zo inda yake, gara idan an saka da wasu awanni wanda bai cika damuwa da shi ba. Yana shan tea na shigo ɗakin, kallo na da jajayen idanunsa, sai na tafi da sauri na rusuna na gaisar da shi, ya amsa a hankali. Na koma gefen mama, ta nuna min plate, na buɗe na ga soyayyen Irish da ƙwai, sai na maida na kulle. Ya haka uwata? Mama, ba zan iya cin komai ba. Wani abu ya faru da ke cikin dare ne? A'a, kawai kin san ban iya karyawa da sassafe ba. Oh, na tuna da hakan. To bari na zuba miki a kula kiya ci a hanya. Motsa kai ne tare da miƙewa na shige uwar ɗakin mama. Hakika ya Huraira, kin yi dace. Ya ɗaya tamkar da dubu. Habibu, da akwai magana a bakinka, amma ban san dalilin kasa furta min shi ba. Yaya, ni da Zainab ce, dan kawai ta ga hoton Dije a fuskar wayana, shi ta rufe ido ta yi ta ɗiban albarka. Wallahi yaya, ba dan a gabana ta aikata hakan ba. Idan an ce idan aka inda a ce kamun labari aka kai tsaye, zan ce sharri aka yi mata, saboda ko a mafarki ban taɓa zaton za ta iya aikata hakan ba. Hakika yanzu na gaskata zancen Hajiya Inna 100%, duk da dama ba ƙaryatawa nake yi ba, ina dai cikin wasu wasi ne. Ikon Allah, Habibu, me ya faru? Yaya, Zainab ba ɗiyar tarbiyya bace ba, kuma wallahi ba dan Alhaji Muhsin na tsakani ba da ba mai hana ni auren Dija, sai ikon wanda ya halitta mu kaɗai. Kai haƙuri Habibu, addu'ar Inna ce ta karɓu, ka gane zahirin matarka mai fuska biyu. Wallahi na gane daren jiya, don haka yadda ta hana ni barci ni ma na haramta mata sake kwana a gidana. Inna lillahi, Habibu, ba dai sakin ta kai ba. Na sake ta sakin da babu dawowa saboda rufe min baki na ce. Ya ki haƙuri, komai na yi dan martabar Dija ne, domin da a ce tijarar nata ya tsaya kaina da wallahi ba zan sake ta ba, amma ta tsallake iyaka, ta taɓo shaƙiyan Khadijatu, don haka ko da baba ne a wurin ba zan saurare sa ba, sai na cika alƙawarin da muka yi wa juna, domin ba zan yi azumi uku ba akan wacce bata san darajar kanta ba. Shikenan Habibu, a bar zancen kada ciwon kai tashi. Ni yaushe kuma yaya? Ai samun attack ɗina biyu kafin gari ya waye. Wajen yanzu haka kafin iso na sai da na ga likita ya min allurar jijiya, shi ne na samu kuzarin yin tuƙi. Habibu, mu bar tafiyar sai ka samu wadataccen lafiya. Yau za mu tafi kafin uwar goyonta ta nemi kashe da rashin mutuncinta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Gaskiya abu dai bai yi daɗi ba. Ki bari kawai yaya. A yanzu na gode Allah akan bata Dija da Aliyu, batawar Dija da Aliyu, domin in suna tare za su ƙara rashin mutuncinsu akan ta ne. Kai Hajiya Asiya ba ta yi ba sam. Yaya, ina kayan ku na fita da shi, saboda bana son ƙarfe 7 ya mana a garin Kaduna. Suna na mama ta kira, na fito ina goge idanuna saboda duk zantukan nasu akan kunne na ya faru. Fito da kayanki. Wucewa ne ba tare da na yi magana ba. Habibu, uwata ta ji hirar mu fa. Ban so ko ta ji ba saboda na san halinta abu kaɗan sai ta saka shi a ranta. Rayuwar kowa ya dagula. Allah dai ya kyauta. Amin. Ƙarfe 7 da mintoci 15 muka soma fita garin Kaduna. A jiya zuciya na sauke, kawu ya kalle ni saboda ina gefen shi zaune. Ba zan sake jin irin wannan ajiyar zuciya, da fatan kin ji ni. Shiru ne mama da ke gidan baya ta amshe da, uwata, kada ki sake wa Habibu shiru duk in yi miki magana. To mama. Kawuna, ka yi haƙuri, rashin jin daɗin lamarin da ya faru tsakaninka da matarka ne ya dame ni. Ba ruwanki da saka damuwar lamarin wani a ruwanki. Ki ɗauka haka Allah ya tsara zaman mu, ba mai tsayi ba ne ba. To kawu, ki cire layukanki, zan siya miki wani saboda bana son ta dame ki da zantukan banza da wofi. Dan na san za ta iya aikata hakan. Ya salam, wato ita ce ta nemi manna min hauka kenan daren jiya? Kawu, misalin ƙarfe nawa kuka samu saɓanin jiya? Ƙarfe 12 dare da mintoci, domin ina dawa daga ajiye Hajiya ina lamarin ya faru. Wallahi ita ce. Me ce miki? A take na sanar da shi abin da ya faru, yadda yake huci lamarin ya tsorata ni. Domin fakin ya gyara a gefen hanya, ya kife kansa a saman steering. Numfashin sai fita yake da sauri da sauri, bisa alamu wani attack ɗin ya sake samu ko yake dab da samu. La haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Na so mu ambata masa dab da kunninsa, amsa ya so mai shi da mama wata sai yanzu na kalle ta. Ruwan hawa yake zuba a idanunta. Faduwar daga bana ya sa na ƙwalla ihu, duk suka riƙo ni jikinsu na rawa. Uwata, kada ki min haka don Allah. Dija, ki ajiye wannan kalamin tamkar kashi a saman bola, kuma sai na kwatar miki haƙinki, domin kafin mu dawo Zan maka ta a kotu ta san cewa kin fita gata ta ko ina. Na rantse ta yi kaɗan ta kira ki 'yar kwararo a Bilis, don sai na ga waye gatanta a kaf garin Kaduna da kewayenta. A nan za mu tsaya, sai ku biyo.